Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 100, na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Washe gari likita ya sallame ni bayan ya bani dokoki saboda ɗinkin da ke jikina. Kenan kwana 6 ne a asibiti, gidan Adda Fati aka wuce da ni. Ɗakin Habiba da take kwana aka sauke ni da yarana. A ranar kuma Inna Talatu ta saka ruwa mai zafi ta gasa min jikina sosai. Idan na ce wash, sai ta ce kwana nawa ne a asibiti ba wanka. Yaran ma aka yi musu wankan su suka fito tsaf. Bani da zannuwa, Adda Fati ce ta siya min. Aka farfarka min na samu zannuwa uku. Washe gari Anty Surayya sai ga ta ta zo ita da Anty Sa'ima, ta zo min da farfesun kayan ciki mai yawa tare da kayan jarirai. Sannan kuma ta ce ta zaɓo ma 'ya'yanta sunayen 'yan gayu, Asif da Asim. Ta ce da haka za mu riƙa kiransu. Mun yi maganar taron da ita, ta ce Sadiq ya ce sai sati ya zagayo za a yi taron suna. Bayan kuma ita cikin 'yan uwan Asadi ba wacce ta kira. Sai Anty Saddiƙa da yake sai kuma Salaha. Da ita ba sau ɗaya ma ta kira ni ba. Sun tafi da cewa ranar taron suna za su dawo insha Allahu. Sun tafi kenan ba jimawa sai ga Salima ta zo ita da Zara'u da Fatiyatu. Sai 'ya'yan gidan Baba Tanko da suka rako su gidan Anty Fatin tunda ba su san gidan ba. Ni nake gaya wa Anty Salima zuwan Anty Surayya, nace mata in suka tafi babu daɗewa. Salima ce ta koma gefe da Zara'u ne da Fatiyatu muka yi ta hira, suna ta yaba yaran. Ita ma Salima dai kamar tana da son yara kuma ciki gare ta, domin ta ɗauke sa hoton ta ɗauki hoton sa ta sai murmushi take. Nan na gaya mata sunayensu, na ce Anty Surayya ce ta ce a riƙa kiransu a haka. Sun jima tunda sai bayan la'asar suka tafi, suka ce min sai ranar suna, bayan sun gaya min saƙon Hajiya Murjanatu. Zuwa lokacin na san haihuwata ta zaga baki ɗaya dangi, kuma saboda 'yan biyun da na haifa yasa gidan baya rabo da jama'a. Maman Sahila ma bata sani ba, ashe washe garin ranar da Asadi ya zo ta yi tafiya. Sai da ta dawo ta zo, bayan ta ji labari ta zo ta yi min barka. Ni kuma na ce mata a ranar da Asadi ya zo ma ina asibiti. Mutanen gidanmu masu maman boy suna ta zuwa asibiti duba ni. Kuma da muka dawo gida ma sun zo sau biyu. Ramatu kuwa kusan kullum nan take yini, sai yamma take komawa gida. Ana yi gobe sunan twins muka yi waya da Asadi, ya ce ya so ya shigo amma ba zai samu zuwa ba sai bayan suna. Muna cikin magana sai ya ce zai kira ni in ya gama magana da Abba. Ni kuma dama ya ce kada mu yi shirin komai, kuɗi zai turo min na shagalin suna da komai da komai. Abin da ban sani ba, Anty Surayya ce ta same sun yi magana da ta gaji da sha mata kamshin da yake, amma sai da ya nuna mata ɓacin rai. Me yasa bata gaya mai abin da ke faruwa ba? Anty Surayya ce ta ba da uzurin saboda halin da yake ciki yasa ta ɓoye magana, amma ba da wata manufa ba. Da haka ya sako suka yi magana, ya ce ta ƙara siya min wasu kayan fitar suna ni da 'yan biyun. A ɗinka, sannan magana abin da za a yi na shagalin suna, ita ta ba da shawara a tura mana kuɗi sai mu yi komai da kanmu tunda haƙƙinmu ne. Raguna ne ta ce ba laifi in ya siya sai su tafi da shi a ranar sunan da safe. In kuma yana ganin akwai wahala, ko mijin Adda Fati zai iya wakiltawa sai ya tura mishi kuɗin. Sadiq ya ce zai yi magana da Abba. Har maganar Umma sai da suka yi, ya ce Umma ko barka ba ta yi masa ba. Shi kuma ko a fuska bai nuna mata ba, ya dai samu ta sako ta fara amsa gaisuwar shi. Surayya ta ce ya ƙyale za ta sako a hankali, amma maganar Sadiya fa ya kamata ya karɓo wayar Asiya da key ɗin ɗakin ta. Shiru yayi kafin ya ce ƙyale su da ni, so nake na ga iya gudun ruwan su. Da haka suka rabu a ranar, kuma da yayi magana da Abba shi ma ya goyi bayan haka. Shi yasa da rana ya kira ni ya ce na tura mishi lambar mijin Adda Fati. Raguna uku ya ce a siya, sannan ya turo mana isasshen kuɗin hidimar suna, ya ce mu yi amfani da shi. Anty Fati da ta gaya min uban kuɗin da ya turo sai da na yi hawaye. Na kira shi ina mishi godiya. Sai kawai ya ce komai zai yi min bai biya min kwatankwacin karamcin da na yi masa a rayuwa ba. A ranar da yamma sai ga Gwaggo sai tare da babbar 'yar gwaggon Ita bata samu zuwa ba sai matar Baba Sammani uwar gida sun taho daga Shinkafi. Asadi ya ji daɗi sosai, shi dama bai ce kowa ya je suna ba. Wanda ya ga dama ne sai ya je. Inna ni dama ta ce in ta je suna ba mai ƙare mata wayo ya dawo da ita. Magajin gida shi da kanshi ya ce a bar ta a can. Sannan ita ma Siyan zai gaya mata Innani za ta tsaya ta kwana biyu. In ba haka ba sai ta ƙara tada fitina. Bayan sun dawo daga sallar magariba shi da Abba, sai Abba ya wuce ɓangaren shi kuma ya shiga ɓangaren Innani. Ya ƙara gaisawa da baƙi suka taɓa hira. Daga nan ya baro su zuwa ɓangaren Abba ya ci karo da Sultana. Tunda aka yi haihuwar wannan ne gani na biyu da ya mata. Ganin farko za su tafi makaranta ta gaishe shi ya amsa fuska a haɗe. Sai kuma yau abin da ya bashi mamaki ba ta masa barka ba. Dama kuma baya tsammanin haka daga gare ta. Shi fa tunda ta nuna masa ba ta da kunya ya fita sha'aninta. Ba zai zauna yarinya ƙarama na wasa da tunanin shi ba. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa, ya so ya wuce ta ne sai ya ji tana gaishe shi. Ya tsaya kaɗan yana amsawa. Kuma a tsaye ne ya ga ko za ta yi magana. Ya ga ko za ta yi magana. Kuma ta wuce ɓangaren Umma kawai sai ya bi ta da kallo. Shi fa yanzu an gama ƙure sa, ba zai ƙara matsa mata ta koma ba. Ta yi ta zama tana biye ma Umma sai lokacin da ta gaji da ganinta a gabanta. Ta ce ta koma, shi dai kam ya riga ya gama tsara matakin da zai ɗauka. Ɓangaren Abu ya shiga cikin sa'a kuma sai ga Umma da Abba sai Sadiya da Sajida. Dama ɗazu ya ji muryoyinsu a ɓangaren Umma da rana. Shi yasa ya ƙi shiga. Shi fa tun da ya ji labarin abin da suka aikata sai ya ji baya son ko ganin su. Bai ƙara yarda sun haɗu ba. Kuma ya gama sanin duk masu ƙaunarsa a cikin 'yan uwansa da waɗanda suka kira shi suka yi mishi barka da waɗanda suka ja da hukuncin Allah. Umma ce kaɗai bai riƙe ta a rai ba tunda ita ce ita dolen shi ce kuma ita shakundun ce, ba shi da yanda zai yi da ita. Tunda ba wacce ta haife sa a cikin, sannan ba wacce ta taɓa ɗaukar larurarsa. Ko a hidimar sunan nan da kuɗinsa ne na banki. Tunda duk watannin da yayi yana jinya ma'aikatar su suna biyan shi albashi. Sannan Abba shi ya bashi kuɗin raguna. Yadda ya ce ya bashi amma ya ce sai ya bashi. Da su ya samu ya hidimarsa sannan ya tura ma Tayar kuɗinsa da ya ara lokacin haihuwar Siya. Sanda ya shigo ba sanda shigowarsa ba falon, tunda yanzu in dai a cikin gida ne baya tafiya da sanda, yana lallaɓawa ya tafiyarsa. Sai in har zai yi tafiya mai nisa ne yake dogara sandan. Basu san ya shigo yana tsaye a ƙofar ɓangaren Abban ba. Da farko ma kamar ya koma, sai dai maganar da ya ji Sajida na gaya Abba ne yasa ya dakata. Ƙarar Surayya suka kawo domin ba su da kunya, domin sun ga Abba ya musu shiru haka haka ma shi ɗin. Da ita kanta Surayyan shi yasa suke tunanin ba wanda ya san abin da suka aikata. Magana suke akan ta ki saka su cikin lissafin waɗanda za su tafi suna Zaria gobe. Sajida ta kira ta a waya ta ƙi ta ɗauka, kuma ta je gidanta ta yi mata wulaƙanci. Shine suka zo suna gaya mai. Ita yaya za ta ware su, ai su ma ƴan uwan Sadiq ne. Tsabar yanda mamakin su ya kama shi sai da ya murmusa yana tsaye. Abba ne ya hango sai ya kira sunan shi. Dalilin da yasa suka san yana falon kenan. Duk suka waiga suna kallon shi. Umma kuma na gefen Abba. Ita su Sadiya suka fara samu da magana, tace su gaya abban su. Ita ma Surayya ta raina ta yanzu sai ta zo gidan ma bata neme ta ba. Ita ma tana so Abban ya tambaye ta hala ita ce uwar Sadiq ɗin, domin ta ga ta zaƙe da yawa akan lamarin shi da baƙar annobar yarinyar nan. Ita fa ba 'yan biyu ba, ko 'yan 10 ta haifa ma Sadiq ba za ta ƙaunaci bala'i da annoba ba a kusa da magajin gida. Kuma ganin daga Sadiq ɗin har Abba sun yi banza da ita, ba sa ma yi mata magana, sai ta fara raina kanta. Ita ma ta kwaso ƙananun maganganunta. Bata san za ta ɓare da su ba. Ƙarasowa falon yana gaida Umma, rabon shi da ita tun safe. Ta amsa lokaci ɗaya tana kallon sa kafin ta ce, "Ya ƙarfin jikin naka?" Ya amsa mata da "Alhamdulillah." Umma ce ta taɓe baki kafin ta ce, "Ka dai riga huta, ina lura da kai cikin kwanakin nan baka son zama waje ɗaya. Kada dai ka manta har yanzu jinya kake yi, baka gama warkewa ba." Abba na gefe ya yar dariya kafin ya ce, "Ina shi ina hutawa, baban 'yan biyu. Ko kin manta baban 'yan biyu ne fa? Abun alheri ne ya same shi fa, sai ki ce ya koma ya zauna?" Jin abin da Abban ya ce ya sa Umma ta kasa magana.
Sajida ce ta kalli Sadiq kafin ta ce, "Sadiq, ba magana?" Kallon su yayi dukansu a ɗage kafin ya ce, "Sannunku." Sadiya ce ta ce, "Wai ya sunan yaran ne?" Domin su ji kishin sunan yaran har Umma suka fesa ma. Amma bata ce musu komai ba. Shi kuma da gayya ya ce, "Suleiman da Muhammad." A tare suka haɗa baki wajen faɗin, "Allah ya raya." Daga ji ba har zuciyarsu ba ne. Shiru suka yi ga baki ɗayansu. Ransa sai ya fara ɓaci ganin suna ta kuskus. Har ya miƙe ko me ya tuna sai ya koma ya zauna yana kallon Abba. Kafin ya ce, "Ina sauraron ka Abubakar, na san kana son magana da ni ko?" Sadiq ne ya gyara zama yana faɗin, "Lokacin da hatsarin ne ya faru da ni, ka samu labarin Sadiya da Sajida sun bi matata har Zaria sun ci mata mutunci da tsohon ciki? Suka kore ta, suka kuma ƙwace mukullin ɗaki da wayarta har da ATM ɗin bankin ta. Ko ka samu labari, Abba?" Abba ne ya jinjina kai kafin ya ce, "Tabbas na samu labari, Surayya ta sanar da ni komai tun a lokacin." Ya faɗa yana kallon Umma da ta tsargu ta sunkuyar da kanta. Su Sajida kuma sai suka fara zare ido. Cikin gada kai Sadiq ya ce, "Wa dama dalili na na yin shiru ban ɗauki mataki ba shine ina fa da jinya, sannan aka zo aka yi masiya aiki. Na samu ƙaruwa, kuma ni dama na riga na gama tara su ne Abba. Zan yi musu iyaka da iyalina, kada a ce ban kyauta ba." Kai tsaye Abba ya ce, "Ka yi musu duk abin da kai ra'ayi, domin wannan karan ni ma sai na ci mutuncinsu da sun tsallake hurumin da ba nasu ba." Jin haka ya sa Sadiq ya miƙe zumbur yana nuna Sadiya da yatsa kafin ya fara faɗin, "Wallahi tallahi kun ji rantsuwar ɗan musulmi. Idan kuka ƙara shiga hurumin matata sai na saka shari'a ta yi min iyaka da ku gabaki ɗayan ku." A razana suka kalle shi, Sadiya ta ce, "Saboda mace zaka yi shari'a da mu, kai iyaka da mu, Sadiq?" Kai tsaye ce, "Ƙwarai ma da gaske. Ai ko a yanzu sa'a kuka ci, wani abu mara daɗi bai samu matata ba, da na rantse da wanda raina ke hannunsa sai na yi ƙarar ku. Kuma kun san tsaf za a hukunta ku saboda kun shiga hurumin da ba naku ba. Uwa uba kuma kun ci zarafinta a matsayinta na 'yar adam kuma 'yar ƙasa." Mamaki ne yana su ƙara magana, sai kallonsa suke yi baki buɗe. Umma kuma sai hararsa take yi, amma bai san tana yi ba. Cikin fushi ya ci gaba da faɗin, "Ina ruwanku da ita? Ko ku kuka auren mun ita? Ba wanda ya taɓa taimaka min da sisin kwabo wajen riƙe ta. Shine kuma za ku riƙa shiga cikin rayuwarta kuna min katsalandan? Akan wani dalili na saka ku ne? In ku ba ku yarda da Allah ba, ni na yarda da shi, na kuma san duk abin da ya faru da ni mai kyau ko akasin sa daga Allah ne. Siya bata isa ta zama silar faruwar wani abu gare ni ba face abin da Allah ya kadarta min. Kashedi na gare ku shine ni ne dolen ku. Da ni da ku kuma da ni kuke da alaka ba da ita ba. Ban yi wa kowa dole ya ƙarfafa alaka da Siya ko ‘'ya'yana ba. Ku ƙyale ni da su, ni ne dolen su. Ita ɗin matata ce, ni ya kamata na kula da haƙoƙinta tare da amanarta. Ban kuma ce kowace ta ji ta mata barka ba, ban kuma ce ni ma ku yi min ba. Duk ku je na yafe, wanda ya ga dama ya yi abu mai kyau ya yi domin kansa yawa, ba ni ba. Ni dai ƙaƙƙarfan kashedi na shine ba ruwanku da matata. In kuma ba ku ji ba, ku sake shiga harkar ta. Ku ga yadda shari'a za ta shiga tsakanina da ku. Sajida sai ta saka kukan munafunci tana faɗin, "Abba, Umma, kuna gani dai ko? Kuna ji yana faɗin zai yi shari'a da mu saboda matarsa ko? Ai dai za mu iya cin darajar mu yayyinsa ne, muna gaba da shi." A fusace Sadiq ya ce, "In kun girme ni ai ba ku halicce ni ba. Ko kuma domin kun girme ni sai na zauna kuna cin kashi yanda kuka ga dama a kaina. Ai girma ba haihuwa ba ne, ba zai hana na ci zarafin duk wanda ya ce ni zai ci nawa zarafin ba. Ko da a ce bin na gaba na tare da bin Allah, in babba bai kama girmansa ba, ai ƙarami na daidai da iyakarsa, sai kuma ya take girman nasa ya wuce abinsa." Umma ce ta gaji jin maganganunsa ta miƙe ta daka masa tsawa kafin ta ce, "Ka ji kunya. Kai yanzu saboda mace kake zagin ‘yan uwanka? Mace ma wata baƙar annoba wacce ta so ta kashe ka?" Kafin Sadiq ya yi magana, ya riga sa da cewa, "Salamatu, ki koma ki zauna." Cikin mamaki Umma ta ce, "Abban Siyama?" Kallon ta yayi ya sa bata ƙarasa magana ba ta koma ta zauna. Shi kuma Abba sai ya kalli Sadiq kafin ya ce, "Ƙyale su haka na, ai kayi musu iyaka. Ni ma kuma na shata musu layi, matuƙar ba alheri ne zai kai su ba kusa da iyalanka, to kar su ƙara zuwa. Sannan magana ta ƙarshe, duk abin da kuka san kun amsa daga hannunta, Ku taka da ƙafar ku ku je ku maida mata, sannan ku tabbatar da kun bata haƙuri. In kuma ba haka ba, wallahi dukkan ku sai na yi mummunan saɓa muku. Dukkaninsu sai suka fashe da kuka, yanzu da gaske suke kuka, tunda ba su ɗauka Abba zai buɗe musu wuta haka ba. Umma kuma da suka dogara da ita, Abba ya hana ta magana. Sajida cikin kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, mu fa Umma ce ta ce mu je mu kore ta, ba laifin mu ba ne." Umma ce ta kalle su tana hararsa. Abba ya haɗe rai kafin ya ce, "Ya rage naku, ni dai kun ji matsayata, ita ma wacce ta saka kun zata ita ma za ta karɓi nata hukuncin daidai da abin da ta aikata." Za su fara magiya ya ce su tashi su bar masa falo. Shi dama Sadiq yana gama maganarsa ya fita ransa a ɓace. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.